Ne a Florence, family ɗin Medici suka fara yi ma fadar Vatican tawaye, suka tattara kuɗi, suka tattara artist irin su Leonardo da Vinci, inda suka canja tsarin hatta zane, aka shigar da tsiraici da nudity a cikin abin da ya shafi zane da al'adu, aka cire kunya, aka sanya keta da kwaɗayi da dubara a cikin kasuwa, aka yanke hannun addini da al'adun kirki a Turai daga mulki. Sai ya zamo an fara samun club na shugabannin da a wannan lokacin ba su ce su ba Kiristoci ba ne, amma sun ce ba da dokokin da Kiristanci ya shata na kirki za su yi mulki ba. To daga wannan lokacin ya aka fara samun club ɗin ɓoye, wanda babban abin da ya dame su shine su talakawa an yadda su yi addini saboda ana buƙatar addini ya taskace su wuri ɗaya ta yadda za a iya mulkar su, amma ba a yadda su riƙe dukiya ba, ba a yadda su riƙe mulki ba. Waɗanda za su riƙe dukiya su riƙe mulki su ne wannan club ɗin da aka fara samun shi a Florence da Venice, wanda ya bazu bayan wucewar karnin zabura a karni na 16 ko da shiga karni na 17 wanda ake cewa karnin reasoning, sai ya zamo secularism da atheism ya fara yawa. Aka fara aje ideologies ɗin su Thomas Aquinas, aka rungumi ideologies ɗin ire-iren su Machiavelli da waɗanda suka biyo bayan irin su Voltaire da Rousseau da ire-iren su. Aka rungumi ideologies ɗinsu har ta kai yanzu babu abin da ake yi illa tawaye da kafa nations da state states, saɓanin dynasties da aka dinga kafawa. To da wannan tunanin na Machiavelli na the end justify the means, wato shugaba kare ya damu da wace hanya zai biya shugabanci, zai iya yin ƙarya, zai iya yin kisan kiyashi, zai iya zubar da jini, zai iya yaudara, zai iya anshe dukiya, zai iya duk wani fanni na shegantaka da hala'a da baɗala da daba zai iya yi, ma damar dai wannan abun zai kai shi ga mulki to yayi shi, an halatta mai, ba komai ba ne. To da wannan ne, da irin wannan tunanin na samun state ita ce sovereign state ɗin da babu ruwanta da kirki, ba ruwanta da mutunci, ba ruwanta da mahalicci. Da irin wannan ne duk ideologies ɗin da aka ƙirƙira a Turai na ƙarnin reasoning, ƙarni na 17, da ƙarnin da suke cewa wai ƙarnin enlightenment, wato ƙarnin da suka gano kurarrensu, wato wai sun gano kurarren da suka yi na bin addini, yanzu lokacin wayewa ta yi. Da wannan ƙarnin da kuma ƙarnin da suke ce ma modern, ƙarni na 19 da ƙarni na 20, duk ideologies ɗin da aka ƙirƙira a wannan ƙarnin an ƙirƙire shi ne ƙarƙashin falsafar da Machiavelli ya gina ta cewa the end justify the means. Shugaba ya bi duk hanyar da zai bi ya samu mulki, ya yi accumulating power, kuma power ɗin a ba state, state ɗin ta zama ita ce sovereign. Idan ta zama sovereign, to ta danne komi, ta danne kowa, sai zama addini yanzu subordinate ne a cikin state. An saka da addini ne a cikin state, wato ƙasa ta yadda addini ya wanzu ma dama addinin nan zai riƙe mata 'yan ƙasa su ci gaba da yi ma ƙasa biyayya. Haka ƙasa ta yadda cewa kirki ya wanzu ma dama kirki nan zai riƙe 'yan ƙasa, ya sa 'yan ƙasa su ci gaba da ma ƙasa biyayya. To da wannan ne aka ƙirƙiri ideology ɗin capitalism da nationalism, wato 'yan ƙasanci, da secularism, ba ruwan gwamnati da addini, da abun da ya shafi socialism da communism da liberalism, waɗanda daga ƙarni na 17, ƙarni na 18, ƙarni na 19 aka samu falasifa wanda suka ƙirƙiro waɗannan miyagun ideologies ɗin domin a yi serving ɗin siyasar da Machiavelli ya zo ya shimfiɗa ma Turai, wadda ta faru a cikin littafin shi da ya rubuta da juyin juya hali ya faru a France a 1798. Bayan juyin juya halin da shekara 5 zuwa 10, Napoleon Bonaparte ya zama shine emperor a France, ya kafa hukumar da duk wani mafalkin da Machiavelli yake da shi a cikin littafin shi The Prince. Za mu iya cewa idan akwai wani sarki Da ya zama shine practical ɗin theory ɗin littafin The Prince a farko a Turai shine Sarki Napoleon, inda ya yaɗa 'yan ƙasanci, nationalism sosai, ya yaɗa secularanci, duk da yana iddi'a'in bin addini, amma secularanci mai wato ba ruwan ƙasa da addini. Ya yaɗa liberalanci sosai, ya baje Turai da yaƙe-yaƙe don kawai ya kai ga mulki. Kamar yadda yayi, wato ya aikata abin da Machiavelli ya ce a aikata a aikace. Ya rushe Turai, ya rushe Asiya, ya rushe Egypt da sauran ƙasashe, ya rushe hatta Moscow, sai da ya rufe birnin Moscow gaba ɗaya ya zama toka. To bayan wucewar Napoleon, daga nan ƙasashe suka dinga kwaikwaya, aka samu Germany, aka samu Italiya ta ɓalle, aka samu Spain ta ɓalle, haka aka dinga samun ƙasashe suna ɓallewa suna rungumar wannan. Da irin wannan tunanin ne duk gwamnatocin da aka kafa bayan yaƙin duniya na ɗaya da yaƙin duniya na biyu a ƙarni na 20, duk duniya, duk inda suka kafa hukuma, to da irin wannan tunanin aka kafa, tunanin tsarin siyasar Machiavelli, wadda elites, wato manyan ƙasa masu kuɗi waɗanda suka riƙe dukiyar ƙasa kuma suke mulki, suke ma jagoranci tana saboda tana favoring ɗinsu. To da irin wannan tunanin ne yanzu a daidai wannan gabar da ake neman za a canja sabuwar oda, a shimfiɗa, za a yi watsi da tsohuwar oda a shimfiɗa sabuwar oda ta technoglobalism. To da irin wannan tunanin ne yanzu suke ƙoƙarin su shimfiɗa sabuwar oda ƙarƙashin ƙirƙire-ƙirƙiren da suke yi na dataism, AI ɗin da muke gani, wanda tun da wannan, wanda yanzu ma farkon shi ne muka gani, wanda ake cewa ANI kenan, wato artificial narrow intelligence. Balle ai magana AGI da ke zuwa, balle ASI, wato artificial general intelligence, da kuma artificial super intelligence ɗin da ake ƙoƙarin a ƙirƙira ya zama suke tafiyar da duniya.
Tashi hankali.
ChatGPT da aka ƙirƙira, da Claude, da Anthropic, da Grok, da Gemini wadda Google ya ƙirƙira, da sauran duk waɗannan kamfanoni na AI da ake ƙirƙira, da wannan nazariya ta Machiavelli ta keta, ta rashin tausayi, ta ƙoƙarin an san mulki da fawa bisa kowace irin hanya za a bi a bi. To shine abun da ake ma AI ɗore a cikin shi. Kamar yadda suka haddasa yaƙoƙi, suka zubar da jina ne, suka rushe sakafofi, suke ƙoƙarin kawar da addinai, suka yi ta abun da suke yi a ƙarni na 20, suka taskace intanet da kwamfuta da sauran ƙere-ƙeren da aka yi na railway da transportation, duka ya zamo ya tafi akan maslahar su ba maslahar al'umma ba. Suka yi amfani da waɗannan technological advancement ɗin da aka samu da scientific discoveries domin ƙarfafa wannan nazariya ta ƙeta da anshe dukiya. To yanzu da irin wannan nazariya ce suke ƙoƙarin maye gurbin bil adama, su ɗora AI